أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 21 ga watan biyu, watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Habib bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi ya wallafa, wanda mawallafin littafin nan ya mutu hijira tana shekara 540. Kunga kenan wajen, ko kuma mu ce 450, wajen shekara fiye da 1000 yanzu kenan. ‘Yan uwa, mun kora karatu a babi na 18, wanda muke a fasali na ƙarshe a babi mai magana akan taska ta musulunci. Da ikon Allah muna zaton wannan babin za mu gama shi a yau insha Allah. To a wannan na diwani fasali na ƙarshe, in ba ku manta ba, yana magana ne akan sifofi na shugaba wanda za a ba taska ta musulunci. Meye qualification da ake buƙata kafin a ba wanda zai riƙa diwani na musulunci? Muka ji generally ya ce abu guda biyu ne, shine ana buƙatar ya zama mai amana. Bayan amana, na biyu ana buƙatar ya zama yana da ƙwarewa, yana da kafa'a, yana da capacity, ya iya aikin nan, ya san aikin nan, yana da duk abin da suke surrounding na karɓa aikin. Wanda shi ake buƙata da shugaba. Annabi Yusuf yake ce ma Azizu Misra, ij'alni ala khaza'inil ard, ka sanya ni akan abin nan taska ta ƙasa. Kun gani, taska ita ce muke magana. Inni hafizun alim, masani mai kiyayewa ne, na iya lissafi, mai amana ne, masani ne. To shi ake buƙata da shugaba, ya san abin kuma ya kiyaye abin. To bayan waɗannan siffofin guda biyu sun kammala, sai muka ji malam ce portfolio na aikin da za a ba wanda yake riƙe da taska ta musulunci, ya ce abubuwa guda shida. Na ɗaya ya ce yana cikin aikin shi dokar da ta kafa wannan taska ta musulunci ya zama yana kiyaye da ita, yana kiyaye da ita sau da ƙafa. Muka ce kamar yanzu a modern usage namu shine irin a ce act da ya creating ɗin Abin nan parastatal ko ma'aikata, to ya zama ya san shi kuma yana kiyaye shi. Na biyu shine ya zama yana kiyaye waton koke na mutane, haƙoƙi na mutane, duk tun daga ma'aikata da waɗanda suke kawo haraji, duka ɓangarorin guda biyu kana kiyaye haƙoƙinsu, wanda suke biyan haraji da waɗanda suke zuwa wajen aiki, staff ɗinka, idan kana kiyaye haƙƙinsu. Ka san so da yawa za ka samu a ma'aikata, ga ma'aikata, ka ji ma'aikata ga abin nan, amma shi wanda a head na ma'aikatan bai kula da haƙoƙi na me, haƙoƙi na ma'aikatan shi. To wannan yana cikin aikin da ya kamata mai kula da haraji ya kula da su. Chairman na FIRS yana kula da haƙƙin ma'aikatan shi, to ya sani as far as Islam is concerned haƙƙi ne nashi. Na uku shine jin koke. Duk wanda ya zo da koke nashi, a kula mashi da koken shi. Koke ne na ya gama aiki, yana buƙatar a me yake da suna, yana buƙatar pension da wasu abubuwa, haƙoƙi na albashi, haƙoƙi na abin da ya shafi hutu da sauran allowances, duka ya kiyaye ma mutum shi, ya kiyaye ma ma'aikatan shi da su. Bayan wannan shine ya zama yana accounting, abin da yake shige da fice a ma'aikata ya zama ya san da shi, ya kula da shi, yana accounting. To waɗannan shi ya kawo mu a saura biyu kenan, kuma muna fatar insha Allah mu gama su yau. Portfolio na wanda aka ba shugabantar ma'aikata ta taska ta musulunci shine na biyar. Wannan a shafi na 277, shafi na 277, a sakin layi na ƙarshe. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الخامس وهو إخراج الأموال فهو استشهاد صاحب الديوان على ما ثبت فيه من قوانين وحقوق، فصار كالشهادة، واعتبر فيه شرطان: أحدهما ألا يخرج من الأموال إلا ما علم صحته، كما لا يشهد إلا بما علمه وتحققه. والثاني ألا يبتدئ بذلك حتى يستدعى منه، كما لا يشهد حتى يستشهد. Malam ya ce abu na biyar cikin aiki na wanda ke kula da diwani, taska ta musulunci, bayan wayancan guda huɗu da muka ambata, na biyar shine ya fitar da report. Idan wanda yake aiki aka nemi ya ba da report akan kuɗin da suke shiga, ko wanda wannan shin ya biya harajin da ake ya kamata ya biya, to ya fitar da report ɗin. Yana cikin aikin shi, ba aiki ne na generally ba na gwamnati. Ya ce amma a nan ya kula da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kada ya yadda ya ba da wani report, wani accounting na ba gaskiya ba ne. Duk abin da ba gaskiya ba, kamar yanzu mutum ne yake son ka ba shi report na cewa ya biya haraji na 100,000, ƙila kuma abin da ya ba da haraji na 50,000. Kun san ana haka ko? A haɗa baki da masu karɓar haraji a abin nan ɗin buɗa mana hadda waje. Ina ne kuka ce? Cewa ne a kunna har waje. Ɓangaren me? A'a, ni na ce a kunna har waje. Ko hukuma nan suka ce kada a kunna har waje? Anya?
Lallai, ƙwarai da gaske.
Eh? To.
Na darakta, kana ji an ce ba kunna ko? Abin da sa dan idan ni zo ni ga an kunna wani abin nan, kun gane ko? Ta. Ta. To, Allah ya samu dace. Muna ji ko? Wannan shine muka ce na farko, kada ya ba da accounting wanda ba haka gaskiya take ba. Duk abin da zai faɗa ya tabbatar da gaskiya ne. Na biyu, kada ya ba da report ba a ce ya ba da ba ya ba da. Mun ji wannan abubuwa guda biyu ko? Duk abin da zai badawa ya zama gaskiya ne. Sannan kada ya ba da report, so dole ya kasance report ɗin nan based on request. Kun fahimci wannan? Based on what? Based on request. Wannan idan kuka duba yana da alaƙa da tafiyar mu ta zamani. A zamanance ko a yanzu, idan aka je so da yawa ƙila ga abin da mutum ya yi declaring, idan aka je aka yi conniving da ma'aikatan haraji, sai su zo ƙila ga abin da ya shigo, ga abin da ya shigo, sai su ce abin da ya shigo ba haka ba ne, ƙila ya kamata ya biya haraji a hukumance, legally ya biya haraji na biliyan 10. Sai a shirya da su, sai ya biya haraji na biliyan 5. A wannan biliyan 5 ne sai ya settling ɗinsu. Kaga shi ya samu riba na ya samu riba, an cuci hukuma. Haka ne? To wannan haramun ne, kuma idan ya yi wannan ya saba ma abin da ake zato gare shi. Na biyu, in ba a tambaye ka ba, in ba on request ne ba, babu buƙatar sai ka faɗi cewa ga abin nan, ka ba mutum report. Wannan wanda za ka ba report ɗin shi zai nema, shi ne za mu yi magana a yanzu. Ya ce, wal mustad'a li ikhraj al ahwali man nafadhat tawqi'atuhu kama anna al mashhuda indahu min man nafadhat ahkamuhu. Fa idza akhraja halan lazima al muwaqqi'u bi ikhrajiha wal akhdh biha wal amali alayha, kama yalzamu al hakim tanfidh al hukm bima yashhadu bihi ash-shuhud indahu. Fa in istaraba al muwaqqi'u bi ikhraj al hali jaza an yas'alahu min ayna akhrajahu wa yutalibuhu bi ihdari shawahid ad-diwan biha, wa in lam yajuz an yas'ala shahidan an sababi shahadatihi, fa in ahdaraha wa waqa'a fi an-nafsi sihhataha zalat anhu ghiba, wa in adimaha wa dhakara annahu akhrajaha min hifdhihi li taqaddumi ilmihi biha sara ma'lul al-qawl, wal muwaqqi'u mukhayyarun bayna qabuli dhalika minhu aw raddihi alayhi, wa laysa lahu istikhlafuhu. Wannan yana magana shi mai biyan haraji. Dama mun ce sai on request. Request ɗin da zai yi, zai rubuta kuma ya tauƙi'i, ya yi signature. To idan ya yi wannan, hakkin shi ne na mai biyan haraji in ya ce a fito mashi da abin nan report na harajin da yake biya, hakki ne na shi wannan ya fito mashi da haraji a matsayin shi mai kula da haraji na ƙasa, kada ya ce wannan sirri ne na gwamnati. Ai yana biyan haraji kuma hakkin shi ne. Amma lokacin da aka fitar mashi da wani report kuma bai yarda da shi ba, kun gane ko? To sai ya nemi shaidu, evidence na cewa ya aka yi wannan, sai shi kawo hujja, ya biya kaza, ya biya kaza, amma bai ga wannan ba. To kai kan wannan ana iya amfani da shi a wajen ko shi mai karɓar haraji ɗin a gano shin kuɗin da mutane suke biya suna shiga aljihun gwamnati ko kuma yana karkata akalarsu a nan. To wannan shi ne dai a taƙaice duka wannan magana. To sai mu je na shida. Wa amma sadis, wa huwa tasaffuhi adh-dhalamati ma huwa, fa huwa yakhtalifu bi sababi ikhtilafi at-tadhallum, wa laysa yakhlu min an yakuna al-mutadhallimu min ar-ra'iyya aw min al-ummal.
Da koke yake, kuma wannan koke ya ce yana iya fitowa wajen staff, an cuci staff ɗinka, ko kuma wajen su wanda suke biyan haraji. To wajibi ne ga mai aiki ya saurare su, ya zama yana da kunne na saurare. Duk wanda ya kawo mashi koke ya saurara, ba wannan mai kuɗi ba ne, wannan mai kaza ne, abin nan ba za a saurare shi ba, ko wannan ma'aikatanka ne ba za ka ji kokensu ba. A matsayinka na ciyaman, ƙila darakta ya cuci subordinate ɗin shi wanda yake ƙarƙashin shi, ya kamata ka saurara. Idan ana yin wannan, ana yin ana karɓar koke, shi ke sa adalci ya bi a abin nan a ma'aikata. Lokacin da aka rufe ido ba a sauraron kowa, muna ji ko jama'a ko? Ba a sauraron kowa, in an cuce ka, an cuce ka, to za a iya, to nan za ka ga sa abin nan ba a samu daidaito ba a ko'ina ne. In a ma'aikata ne, in a gida ne, gidanka ma in ba ka sauraren ma'aikatanka da abin da yake tsakanin yaranka da abin da yake tsakanin matanka, in kana da mata abin nan fiye da ɗaya, to gaskiya ba za a samu kwanciyar hankali ba da tashin hankali. A masallatai ma haka. A nan cikin Abuja akwai masallacin da muka je sulhu, wanda magana ta kai har ga hukuma. Jama'a, kai ba ga hukuma ba, har ga abin nan, kada in faɗa, kila wanda ya sani ya san wannan case ɗin, har ga abin nan na security, wanda bai kamata ba. Me ya kawo wannan? Rashin saurare. Wasu suke shafafu da mai, kuma idan aka yi haka sai kaga an yi creating ɗin cabals a ko'ina. To wannan shine mai sharhi da ya yi ƙoƙari ƙwarai ke magana cewa lallai lallai shi wa kawo koke, kawo koke, yes, ƙara ce ka kawo, amma ka san cewa wani lokaci ana kawo koke domin a gyara, ba wai don munafunci ba. Mun gane ko? In wani yana da matsala, a kawo koke, a kira shi a mishi magana, ko waye shi. Amma a kama cuku-cuku, a kama munafunci, to mafi yawa shi ke kawo matsala, sai ka ga abubuwa sun rincaɓe, ba za a iya gyara ba. To shine malam ya ce ana samun koke na zalunci daga staff na ma'aikata, staff na ma'aikata, haka kamar da ake samu wajen su ma masu biyan kuɗi na haraji, su ne abin nan al'ummal, su ne staff. Ya ce fa in kana al-mutazallimu min ar-ra'iyya tazallama min amilin tahayyafahu fi mu'amalatihi, kana sahibu diwan fiha hakiman bainahuma. Idan tsakanin masu karɓar haraji ne da mai biya haraji aka samu matsala, mai ba da haraji ya ce an zalunce shi, to wanda za a kawo makoke a nan shi ne shugaba wanda yake in charge, aikin shi ne wannan. A wani situation, idan aka samu matsala tsakanin staff na masu karɓar haraji na gwamnatin musulunci da kuma shi mai biya, shi mai biya ya kawo koke an cuce shi, an yanke mashi abin da ba haka ya kamata ya biya ba, to wanda za a kai ma direct shi ne shugaban ma'aikatar ya kai ƙararsu. A nan kuma wajaza lahu an yatasaffaha zalama wa yursil at-takhayyuf sawa'an waqa'a an-nazaru ilayhi bidhalika aw lam yaqa. Nan wajibi ne, ba ma jaza ba kawai, wajibi ne gare shi shi ɗauki wannan abin ya duba, ya sa a kawo mishi report, a kawo mishi komi, ya accounting wannan abubuwan da aka ce za a biya haraji suna ciki ko ba za su ciki. Motocin nan da aka kawo, a duba act, shin a motoci na transportation suna cikin kuɗi waɗanda ake biya ma haraji ko ba su ciki? To ba su ciki kuma an ce sai ya biya haraji, duka a walwale wannan matsala. Kun ji wannan? Ya ce la'annahu mandubun li hifzil qawanin. Don a nan shine yake da damar ya riƙe, ya tsare dokoki. Wastifa'il huquq ba'da Sara bi aqdil wilayati mustahiqqan li tasaffuhi zalama. Don haka a nan sai ya zama a nan wakili ne na gwamnati na kiyaye dokoki, ko da ba ya cikin abin da mandate da aka bashi, da saka shi kawai can da muka ambata doka ta farko ta cewa na kiyaye ƙa'idodi, to har yanzu cikin kiyaye ƙa'idodi, kula zaluncin da aka wa masu kawo kuɗi, ya kula da inda aka zalunce su, a mai da zaluncin, yana cikin aikin shi. Waton abin da yake nufi, direct ko indirect. Kun san jama'a, akwai ko a musulunci akwai abin da a specifically shari'a ta faɗi hukuncin shi, kuma akwai abin da shari'a bata hukunci ne ba, dimnan yake, impliedly yake. Akwai abin da ake cewa impliedly, wanda baya da nassi amma lallai shari'a ta haramta shi. Yanzu misali, shan giya yana da nassi ƙarara da Alƙur'ani da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa giya haramun ne. Haka ne? To amma wiwi, totolin, kuna ji? Kun ga dai ba giya ba ne ko? Ba su da nassi. Ba su da nassi wai za cikin Qur'ani ko wajen hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda aka ce totolin haramun ne ko wiwi haramun ce. Amma kai tsaye idan ka tambayi malami wiwi haramun ce, zai ce ma haramun ne. Totolin haramun ne, haramun ne ga wanda zai sha shi a matsayin ƙwaya. Ina hujjar ka? Lalle ba a ambace shi ƙarara ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamru ma khamara al. Giya ita ce duk abin da yake juyar da hankali, matsayin giya yake. Shikenan. To don haka ba wai komi ba ne sai ka ga nassin shi ƙarara a shari'a za ka ce bai da hukunci. Akwai wanda dimnan yake, impliedly ake yana cikin tarsashin hukunci. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shi yake magana, shugaba na karɓar haraji, sawa'an a cikin act na gwamnati an ce zai karɓi koke na ma'aikata, an faɗa ko ba a faɗa ba, yana cikin aikin shi. Me yasa yake cikin aikin shi? Saboda cikin aikin shi doka ta farko shine wanda ake expecting ya kiyaye doka ne. Kiyaye dokoki, karɓo hakkin wanda an ka zalunta a cikin kiyaye dokoki. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shi ne. Fa in kana fa in muni'a minha imtaza sara azlan an ba'da ma kana ilayhi. Amma ya ce idan kuma ga doka aka zo ƙarara aka ce karɓar sauraren koke baya cikin aikin shi, to shi kenan, wannan kun ga da nassi an fitar da shi, bai cikin aikin shi. Amma idan da doka bata nuna ba, yana ciki. So da yawa za ka gani abubuwan da za a ce abin da doka ta yi shiru a kai ga yadda yake, wanda bata yi shiru a kai ba ga yadda yake. Kun gane ko jama'a ko? So da yawa haka ake yin doka. Duk masu legislators da alƙalai sun san wannan, yadda tsarin doka ke tafiya. Akwai abin da shari'a ta yi shiru. In ta yi shiru bata ambaci kaza ba, to bai ciki. Akwai wanda in ta yi shiru bata ce ban da shi ba, to da shi ciki. Kun gane ku jama'a? In bata ce ban da shi ba, yanzu idan hukuma ta ce duk wani magani, yanzu kamar dokar abin nan, dokar misali NAFDAC, sai a dokar NAFDAC sai a ce duk wani maganin mura ba a sai da shi sai da description. All maganin mura. Kun gane? Aka yi shiru, babu exception. To a doka kowane magani yana ciki. Sai lokacin da doka ta ce banda kaza. To yanzu wannan kaza ɗin yana cikin maganin mura waɗanda doka ta hana, amma ga exception. Kun gane? Dole yanzu sai an fitar da shi. Muna tare jama'a ko? Ta. To irin situation shi.
Yana ciki, amma in doka bata ambace shi ba, bai ciki. Jama'a, kuna tare da ni? Na kawo muku misalin abin da doka ko bata ambaci kaza ba yana nan ciki sai lokacin da doka ta fitar da shi. Akwai wanda shi kuma baya ciki sai lokacin da baya cikin general abin, sai lokacin da doka ta ce da shi. Kamar misali, a har wai mu koma ga magana abin da yake bugassuwa. Idan doka ta ce duk wani abu da ke bugassuwa, abin nan, an haramun ne a sai da shi, duk wanda ya sai da shi ya taka doka. Kuna jin wannan? Duk abu mai bugassuwa doka ta haramta sai da shi. Sai aka yi shiru. To yanzu jama'a, sai aka ga mutum na sai da fura mai tsami. Kun san fura idan ta yi tsami, ta ji nono ta yi tsami, idan wani ya sha ta za ta buga da shi ko? Ko nono. Yana bugassuwa ko bai bugassuwa? Idan muka ɗauki waccan ƙa'ida, duk wani abu mai bugassuwa an hana sai da shi. To yanzu kuma ba a ce da fura da nono ba, to don haka bai cikin fura, fura ɗin nan ba ta ciki sai lokacin da doka ta shigar da ita. To a nan yanzu akwai buƙatar doka ta zo ta ce har da fura mai tsami. Amma in doka ba ta shigar da ita ba, ba ta abin. Me yasa? Me bambancin wancan da wannan? Wannan saboda general abinci ne. Kun gane jama'a ko? To shi ne ne yake magana. Don haka idan mutum ya san wannan ƙa'idodi na doka, a shari'a haka suke, a common law haka yake. Na ga sha gaya muku jama'a, principle ɗin na ilimi duka ɗaya ne fa, wanda bai sani ba ne yake ta hauragiya. Principle ɗin ɗaya ne. Dan shi ne wanda ya karanci abin nan, ya karanci boko, ya zo karanci addini, sai ga abubuwan suna ta tashi daidai. In ka ga an samu saɓani, contradiction, ko dai wancan da aka yi ƙiyasi an samu kuskure, ko kuma wannan na shari'a bai inganta ba. Amma shari'ar musulunci daidai take da hankali. Da kike ji ana cewa shari'a saɓanin hankali, inda ba a yi tunani ba ne ƙwarai. Lalle akwai abubuwan da kake zato, amma shari'a tana tafiya da hankali. Saboda ma me take tafiya da hankali? Ai shari'a su waye ake wa ita? Masu hankali, ba mahaukata ba. To duk inda kaga shari'a ta saba ma hankali, kaga bata ta yi daidai ka ba, ko dai hankalin nan yana da tawaya, ko kuma shari'ar da aka ce shari'a ce, wannan abin bai inganta ba. Kun gane? Ku ɗauki wannan doka, wannan ƙa'ida. Duk inda ka gani shari'a aka ce ta saba ma hankali, ɗayan abu biyu ne. Ko dai wannan hadisi ɗin da ake cewa ko nassi da ake cewa bai inganta ba, ko kuma hankalin da ake son a auna wannan hadisi da shi yana da tawaya. Wannan ka ɗauki wannan general ƙa'ida ce. Ta. To wa in kana mutazallimu amilan juziba fi hisabin aw gulida fi mu'amalatin sara sahibu diwani fiha khasman wa kana mutasabbihu laha wali al-amr. To yau ba mai biyan haraji ba, ba mai kawo ma gwamnati kuɗi aka cuta ba, yau dara ce ta ci gida. Ma'aikacin hukumar ne aka zalunta, aka mai wuru-wuru, ga abin da ya kamata a biya ba a biya ba. To a nan shi wannan su masu chairman ko wani irin wanda ke kula da diwani, shi ma yanzu ya zama dependent. Wanda zai yanke wannan shari'a ita ce hukuma. Don haka kotu za a kai. Mu yanzu wakilin hukuma, wali al'amri shi ne kotu. To don haka yanzu kai hukumar ku gaba ɗaya kai take ƙara. To don haka sai a koma ma kotu 5. To akwai littafin da muka sa yau shekara 9, kuma ba mu gama first volume ɗin shi ba. Ba mu ma shiga na biyu ba, amma ba mu damu ba. Wasu wanda za su zo bayan mu su karanta za su iya ɗauka shi su ƙara jin bayani. Wannan karatun da muke ji, abin da ana sa shi wurare da dama, gidan TV da dama. Akwai gidan TV ma da ya ɗauka wanda.
Ne kira ne shi ya ga karatu na a gidan TV kaza, nace ni ban san ma gidan TV ba, ashe wani ya kai musu abin nan. To kun ga amfani ne, ko ba haka ba? Don haka kai iyakacin abin nan naka, baka san inda ko bayan ranka inda zai kai ba. Amma dai insha Allah wannan littafin ya dace da wada'inmu na shi wannan zama, don kowane masallaci da irin kaliba na mutanen da suke zuwa, ya kamata a duba a yi sa musu littafi. Wannan shi yasa kuka ga muka sa littafin siyasa a musulunci, saboda akwai 'yan siyasa da ke zuwa musamman a can baya, an gane ko, da kuma ma'aikatan gwamnati duka yana da alaƙa da su. Ma'aikatan gwamnati duka suna na har yanzu, da 'yan kasuwa duka yana da alaƙa da su. Fatan Allah ya mana jagora ya ja kwanan mu. Yanzu dai saura babi biyu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, to nan za mu dakata insha Allah, sai in Allah ya ja kwanan mu. Jama'a, wata faɗakarwa ce nake son na yi. Watan jiya jiya wani ɗalibi na daga Gombe muke magana da shi akan wani bawan Allah. Muna magana, ni ban taɓa jin sunan bawan Allah ba, ban san shi ba, balle in taɓa ganin shi. Irin aiki na alkhairi da yake, da taimaka ma addini, da taimaka ma al'umma. Sananne ne, ya yi suna akan wannan. Allahu akbar. Ni yaba ƙwaran gaske. Yau ina duba abin nan social media sai ga an ce Allah ya karɓi rayuwar shi. Ni buga ma wannan ɗalibin ce, wane ne muke magana, wanda muke magana jiya ɗin shi ne? Ce shi ne. Ana ce mai Alhaji Abubakar Manga, ɗan Makon Gombe ko? Am I right? Allahu akbar. Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya sa ya huta. Wato jama'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutuwa darasi ce. Kun san ko mutuwar Fir'auna darasi ce? Mutuwar kowa fa darasi ce. Da shege da mai uba, da mutumin kirki da mutumin banza, da malami da jahili, da mai kuɗi da talaka, duka mutuwa a kowane darasi ce, ba fa gare shi ba shi da ya mutu, gare ku ku masu rayuwa ɗin. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a can da na hana ku da ziyarar kabari, amma yanzu ku ziyarci kabari saboda fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, tana tunatar da ku lahira. Wala darasi ne. Ba Allah ne ya samu yabo ƙwaran gaske. An yabe shi da kirkin shi, da taimakon al'umma, da taimakon addinin musulunci. Wannan shi ake so. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka wuce da jana'iza, mutane suka faɗi alkhairi gare ta, Annabi ce wajabat, abin da suka faɗa ya tabbata. Wata da aka wuce da wata aka kama faɗin abin da bai da kyau a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wajabat, abin da aka faɗa haka yake. Shaidar duniya ita ce ta lahira. Don haka mu yake koya mana wannan? Mu zama mutanen kirki, mu taimaki al'umma. In kana da dama, ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka taimaki al'umma. Kada ka zama selfish, daga kai sai gidanka, sai yaranka, sai small circle naka, babu wanda ke iya penetrating shiga wannan abin nan. Kada ka kasance wajen. Wala jama'a, duk wanda ya san yanayi na duniya, abubuwan da suke faruwa, wani rashin kunya da za ka wa wani, wani mako da wani tashin hankali duk ba za ka yi shi ba. Da kana biyan darussa na rayuwa, ɗazu ɗazu muke magana, muna mitin a nan abin, a nan masallacin. Yanzu gwamnatin nan da ta tafi, mutum nawa ka sani wanda suka tafi gwamnati, da wanda suka taimaka mutane, da wanda ba su taimaka mutane, wanda suka yi kirki da wanda ba su yi kirki ba, ina suke? Wani ya zama tarihi ba. Wani nan da kake zuwa ka zauna lafiya kalau ka zauna ba zai iya ba. Ba wai dan kada a dame shi da maula ba, a'a, saboda bai da kirki, mutumin banza ne. I'm sorry to use this word. Bai taimaka ma kowa ba. Daga shi sai zuwa ƙasashen waje, sai taimaka ma matan shi. Bai taimaka ma kowa ba, don shi ne bai iya fitowa, kunya yake ji yanzu gwamnatin ta ƙare. Don haka shaidar duniya ita ce ta lahira. Wai in ma ka ji ana debating wai tsakanin mutum mutumin kirki ne ko ba, wallahi ba mutumin kirki ba ne.
Yanzu ya ishe mu a Alhaji Alhassan Ɗantata da ya rasu. Kafin ka gani wani wanda ya ce kaza, insha Allah in kana karanta, in a wani abin aka yi magana kila a social media, sai ka karanta comment 1000 kafin ka ga wani can ya kawo wata matsala ya ce abin nan. Shi ne ake so. Lalle ridan nasi gayatul la tudrak. Yarda mutane, ka yardar da kowa duniya ba zai yi ba, amma dai a yi maka shaida a ce yanzu 98 ko 99% ko 95% duk mutane suna yabo ka, don mutum ɗaya huɗu biyar ai ba komai ba ne. Amma a zo ana debate wai ko mutumin kirki yake ko ba mutumin kirki yake ba, magana gaskiya gaya maka. Ko wani yanzu ce ana hasada ce, ba wanda ake hasada. In kana da abin kafi ƙarfin hasada. Ni a koda yaushe ina cewa in kana da kuɗi, in kana da dama ko mukami ko kuɗi, wallahi kafi ƙarfin hasada. Kashe talaka da kyauta. Akwai wani da aka ce ƙasar nan in yayi kyauta sai ka manta motarka. Wani ne da na faɗi da ban sani ba. Talaka ɗan nema ƙarya shi ke wala shi hasada ka in kai abin da ya kamata. Saboda shi ita rayuwa, kamar da ake cewa, ba hadisi ba ne, jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. An ita rayuwa naturally an ɗabi'antar da ita akan wanda ke kyautata mata. Duk wanda ke kyautata maka, komin ƙiyayya da ka da shi, wallahi sai ka durƙusar da shi, ka samu soyayyarka. In ma mutum hasar shi abin nan, alal aƙalla waɗanda mutane suke in natural nature, kafi ƙarfin su. So nawa ka san mutum wanda ake ƙiyayya da shi yanzu ya zama masoyi, ya zama abin da saboda kyautatawa da yake. Haka ko 'yan siyasa, kada wai ta abin nan namu ko ka a ce wani na hasada ka, ƙarya ne. Ba ka yi abin da ya kamata ba, shi ne yake hasada ka. Ba ka yi amfani da damar da kake da ita ba. Don haka yanzu kai a matsayinka wanda kake ɗan siyasa, kake zaune a kujerar mulki ko ka bari yanzu, ya tunanin, ya tambayi kanka, ya tunanin mutane a kanka yake? In yanzu kan mutu, me za su ce a kanka? To don haka wannan shaidar duniya ita ce ta lahira. Mu kyautata ma mutane, mu zauna da mutane lafiya. Duk abubuwan da muke gani ɗan lokaci kaɗan, yanzu nan shekara, ina ganin wannan shekara 10 suka wuce, da yawa waɗanda nan ba da su muka fara wannan karatu ba. ‘Yan kaɗan ne muka fara karatu, an samu canji. Wasu sun mutu, wasu rayuwar ta juya, ba ta karatu shi kai ba. Kun gane ko? Ya tafi wani wuri, wani kaza, wani kaza. To abin da yake haka shi ne za ka wahal da kanka, shi za ka abin nan wa mutane rashin kunya, rashin mutunci. In ka kai ga mukami ka zama baka da kunya, baka da mutunci. Za ka wallahi ina tausayin masu mulki, ina tausayin masu mulki, ina tausayin masu kuɗi wanda suke izza. Mutum nawa ka sani yake da mulki? Yanzu ya ishe ka nan wannan masallacin, idan aka yi ɗaurin aure, in ka san mutane, ka buɗe idonka ka gani, kowa ka gani. Ga wani tsohon gwamna nan, ba wanda yake tare da shi. Ga wani tsohon mai kuɗi can da, ba wanda yake tare da shi. Takalmin shi mala shi ya riƙe takalmin shi, kuma wuri ma ya ajiye su can ka a sace su. Da yanzu aka sace su an ja mashi aiki. Ko ku gane ba? Wani da muƙami ne, wani kaza, wani kaza. Wani ke gaya min, yana nan zaune nan tare da mu. Wani babban mutum ne, yana cikin mota, wani mai mulki zai fita, an ka zo an kai blocking ɗinsu a can da su ne ake damawa da su. Amma da wani babba zai fita, wanda a lokacin da yana cin duniya shi, shi wannan ina ganin ko primary school bai kare ba. Amma yau yanzu an yi blocking ɗin shi don wani zai fita. Aka ce kaɗa kai don duniya. Wallahi jama'a, ku tashi tsaye, ku taimaki al'umma. Yanzu wannan immediate gwamnati ta abin, akwai waɗanda sun yi mulki yanzu haka ba su iya shigowa Najeriya.
Za ka kira ta witch hunting ko wace whatsoever ka kira ta, amma dai to show you yadda ɗabi'a ta duniya take. In sun taimaka ma mutane, to shaidar duniya ita ce ta lahira, ba wai sai an yi justifying ba. Wani ya zo yana min justifying, ce wani no need for any justification. Shaidar duniya ita ta lahira, ba sai ka ce min wani ya taimaka mutane ba. Mutane ne a ba su gani. Ina kira da babban murya saboda aka ce ɗan kwaɗo ba daren da bai gani ba. Mu nan mun ganin abin nan, da wanda ya taimaka ma al'umma, da wanda bai taimaka ma al'umma, da wanda ya abin da ya kamata, da wanda bai abin da ya kamata ba. Musamman mu mutanen arewa, sai dama ta wuce mutum ya zo ya ta lamentation. Dattijon arewa, ma'aikacin arewa, mai mukamin arewa, lokacin da da na sani bai da wani abu. Nan ne zo ne irin wannan magana wata rana, wani ya zo waje yana ta magana, yana ta lamentation. Ce to yanzu ka nemi Allah gafara, da ita dama ha so guda take zuwa, da wahala ka sake samun wancan dama. Don haka dama tana zuwa su lokaci ɗaya, in ta sake wani dama ta samu wata ce ba wancan wace. Fatar Allah ya samu dace. Allah shi gafarta ma Alhaji Abubakar Manga ɗan Makoran Gombe, kuma duk mai yin abin da kamata, ya Allah, abin da Allah ka taimake shi, ka tsare mishi iyalin shi. Kamar da muke roƙo, muke tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da sifofin shi maɗaukaka, ya Allah, bayan da ya bari wannan bawa naka, Allah ya ji kansu. A Allah taimake su, ka zama musu maishi. Ya Allah, Allah ka ba mu lafiya wannan ƙasa. Ya Allah, rikice-rikice da tashin hankali, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah ka kawo mana agaji a wannan ƙasa. Allah, wayonmu da dubaranmu ta ƙare. Allah, ba mu da dubara, ba mu da wayo sai naka ya Allah. Ba mu da wani hikima Allah, ba mu da wani ƙarfi sai naka ya Allah. Muna tawassuli gare ka. A Allah ka kawo mana agaji a wannan ƙasa. Allah, wannan siyasa da muke dumfara, ya Allah ka kawo mana shugabanni mafi alkhairi, waɗanda masu mulki da opposition da masu mulki, ya Allah, duk wanda suka fi zama alkhairi ga al'umma, ga talaka, ya Allah ka tabbatar mana su. Waɗanda ba alkhairi ba ne, ya Allah ka canza mana su, ya Ubangiji. A Allah, in ma su biyu ɗin ne, da opposition da waɗanda suke, ya Allah, in babu alheri gare su, ya Allah ka kawo mana juyin juhali na alkhairi, ka kawo mana canji na alkhairi. Ya Allah, talakawa wannan talakawa naka ne. Allah kana kishin su, Allah kana kishin su, kana tausayin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.